Nan zan bari.
Me ya faru?
Na rantse da Allah gidan nan zan bari. Wai mutumin nan ya matsa min sai ya min auren dole, wallahi ba zan zauna a gidan nan ba.
So ki shiru mana, ba na son ga kina cikin damuwa. Ni ma sai ki sani in fara kukan. Haba. Ki yi haƙuri, yanzu me abin yi? Shi
Ni barin gidan nan zan yi.
Ku.
Kai.
Ku. Ki same ni. Kin gane inda muka saba haɗuwan nan? Kar ki bari kowa ya ganki. Eh, wallahi serious. Check it. Sauri. You are wasting time.
Sweetheart, my lovely, my heart, my blood, my mongoroti. Kaga, kullum ina son mu yi magana, wai ya maganan wannan business ɗin namu ne. Na ji shiru fa, kuma ya kamata mu yi mu hanzarta mu shigo da kayan nan. Kowa san an ce Hausa na cewa da sassafe ake kama fara, domin na ji labarin wasu har sun fara shigo da irin kaya. Ka san kuma in kayan nan yayi yawa fa, wannan ɗin shi sauka zai yi.
Ba matsala, za a yi su yadda ya kamata. Su akwai abubuwan da nake ɗan jira, amma a cikin satin nan ma komai zai kammala.
Gaskiya dai ya kamata, domin gara dai mu san me ake ciki, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yauwa, in ma tare za mu tafi sai mu tafi, in kuma turawa za mu yi, to duk dai yanda ka ce haka za a yi.
Duk ba yanda ba za a yi ba, duk yanda kika ce. Alaikum salam.
Ke kuma daga ina kike? Mutum ya fita tun safe, tun safe kin fita ina bacci, amma ba za ki iya shiga ki ce min za ki fita ba. Ko gaishe ni yau baki shiga kika yi ba, sai dai in tashi in neme ki in rasa. Ba abin da kika yi haka kika fita kika ban masa aiki, kin tafi yawon ta zubar, sai yanzu ƙarfe nawa yanzu za ki dawo? Yanzu ƙarfe nawa da daddare ne tun safe, yanzu da daddaren nan ƙarfe nawa? Saboda yanzu kin fara kilewa ko? Yanzu kin zama mutum. Au, ina maki magana ma kika tafi? Kai, kaga wannan yarinya? Bata san da wa take tare a gidan nan ba. Yanzu nan zan haɗa mata kaya in mata checking out a gidan nan. Wallahi sai ne mata checking out.
Ba na son haka.
Wace ce ita zan dinga mata magana ta tafi ta ki saurara ta? Ni sa'ar ta ce?
Saurare niki ji.
Karamar yarinya, wannan ce karama?
Kar ki damu da duk abin da za ta yi ba.
Wannan ce karamar yarinya?
Ai wataran ba za ta yi ba.
Wanda yanzu inda a gidan miji take, inda irin auren ƙauyen nan aka yi mata, yanzu tana da 'ya'ya uku ko huɗu.
Ki bar wannan maganar kawai, ko menene zai yi daidai. A mu je.
Kai kake ɗaure masu gindi fa yaran nan fa, ni fa na gaji fa da wulakancin yaran nan fa, sai na tattara su fa na sun ƙara gaba fa.
No.
Kuna zaune asirin ku a rufe, ku ci ku sha abin da kuke so, ku yi kallo, ku zauna kan kushin, ku zauna kan wannan. Da yanzu a can wani ɗakin suke ba har haɗa kuɗi za su dinga yi suna biyan kuɗin ɗaki ba.
Ki bar maganar nan kawai.
Mu tafi.
Wai ke na muka sani.
Bata baki ba, baki bata ba.
Ba ni san raina hankali, me zan bata?
A'a.
Kin ga malama, ki fito mana da kaya kawai a kasa. Kina nufin duk daɗewa da kika je kika yi ba?
Wallahi bari in faɗa miki. Duk zaman na a banza ne shi ba wani abu ya tsina na mun ba. Kawai.
Kar ki raina kanki wayo. In kin so ki kawai ki gaya ma mutane. Wani irin wani ba ki samu ko sisi ba tun safe. Awa nawa kika yi?
Ni ki bani ma da takaicin yunwa da ya bani da shi.
A'a mama, harkar ki akwai gyara.
Eh, kawai dai a'a, ba na so ne mu sani.
Gaskiya. Gaskiya harkar ki akwai gyara.
Ke ni ba ma wannan ba. Ni akwai shawara da nake so. Me zai hana kawai mu tattara kayan mu bar gidan nan? Mu je mu kama. Ni wallahi matar tana hana ni ruwan gaban hantsi. Tunda mutanen nan mun ɗan caccafke su. Sai mu je can mu ci gaba da al'amuran mu.
Eh, kuma ba haka ne. Ta kawo shawara.
Wallahi.
Dan haka kika kalmashe kuɗin. Ai To ai in ji dumus ne tukunna sai ai wannan tunda haɗaka ai za mu yi ko tuwon mu man mu.
Ke kina da matsala wallahi.
Kin ga hakan kwa za a yi. Hakan za a yi. Sai mu ma mu samu mu ma mu Zauna da 'yancin mu. Batun kin fita yaushe za ki dawo ma bai taso.
Ta ringa wa mutane tsawa. Kana bacci bacci bai shiga ba ta ringa tashin ka.
Haushi take ban. Haushi in ta kullo koko. Yadda kika san wata zabaya.
Bola ina ganin daga bana faɗuwa yake.
Ya zan yi gabana ya faɗi ta ibo ja kamar kusai. Ya zai gabana ya faɗi. Kawai dai Aisha.
Ni bala'in ta ne yake damu.
A'a wallahi.
Wallahi ko kaɗan baya tsorata.
Na san fa abin dubbula ce. Ba da kwanda ba za mu iya ɗauka ba irin nata. A'a.
Wallahi ka.
A gaskiya aure nake son yi. Kuma auren nawa ya taho. To shi ne na ce bari mu yi shawara ne da ku, tunda kun ga mijin da zan aura a nan gidan za mu zauna da shi. Kun ga kuma ba zai yiwu ba mu zauna ga ni ga ku ga shi. To shi ne na ce to bari me zai hana gidan nan nawa na can tsallaken sai ku koma can ku share shi ku gyara, dama kome da kome ne a ciki, ba abin da babu a ciki, kawai sai ku zauna a wajen.
Ina ganin cewa za mu tafi. Sai duk tunanin to ina za mu je.
Shi ne. A'a haba. Ai ni ba na haka, kuma ni ba na koran mutum, kuma ba na wulaƙanta ɗan adam. Idan na kore ku, ai ku ƴaƴa mata ne, na san halin da za ku faɗa. Kun ga ai bai dace ba, ko ba haka ba? To don haka kuma gara ku koma can ku zauna, idan Allah ya ba ku mazaje kun ga kuma sai ku yi aure. Ko ba haka ba? To dama shine maganar da nake son mu yi da ku. Bari in shiga in watsa ruwa.
Mun gode Hajiya. Mun gode, Allah sanya alheri.
Yawwa.
Ya kamata a fito mana da anko da wuri.
A tafi. An rabu lafiya. An rabu lafiya.
Hankali kan ya kwanta.
Cikin salama an rabu ba tare da hankali ya tashi ba. Kamar ta san abin da yake cikin ranmu.
Wallahi.
Wa ya ga independent? Gaskiya. Hangoni. Hangoni da irin wannan gidan.
Kan amfani mana.
Wallahi za su yi gidan da ya tattaka wannan. Irin wannan mulkin da ta yi ba mu uku ta yebo ba.
Wai
Duk sati 10 zan dinga ebowa ina tarawa ina ebewa.
ba za mu ɗan ba ta tukuici ba ne?
Baka na
Rukon da ta mana mana haka nan za mu tafi mu ƙyale ta.
Tukuici ne mu nawa ta amfana da mu kin ji ta.
Da muka samu muka antaye waɗanda suke binta, ai mu mun samu.
Ai mata babban tukuici.
Kai, kai, wai waye ne haka ina ta bacci yana ta faman.
Sweetheart ne.
Kai da Allah gafara. Wace ce waye wani sweetheart? Na ci sweetheart na kora da ruwa. Me ya kawo ka gidana?
So da ƙauna da kuma wannan dai magana nan dai.
Kar ka ƙara maganan so da ƙauna.
To ya zami magana auren?
Aure?
Wallahi ta magana ta ita an ce da ni kawai yaya za a yi dan Allah ya za a yi.
Baka da hankali. Baka da hankali. Ina ji karan hauka ne ya cije ka. Sai da ka je ka gama auren wancan kuka gama soyewa tukunna ka ji gardangada ka ji ba daɗi tukunna sannan ni za ka dawo min yanzu ka ce min wani aure. Aure? Ka san kana son auren nawa shine baka aure ni ba sai da ka je tukunna kai wani auren sannan ni ka zo ka aure ni? Eh?
Baby, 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 dan Allah ki tsaya miki bayani.
Ban da lokacin ka yanzu. Ban da lokacin ka saboda ni yanzu na samu daidai da ni. Na samu wanda ya fi ka, wanda ya damu da ni, wanda yake so na.
A'a, wannan magana ba za ki taɓa samun wanda ya yi miki iri na ba gaskiya.
Ba kai ba. Ba zai yiwu ba, na gaya maka an canja. An canja, na samu wanda ya fi ka. Ko kana ganin akwai wanda bai fi ka ba?
Wai kin san me yake cewa kuwa?
A guna dai na samu wanda ya fi ka.
Kin san me yake cewa kuwa? Baby.
Fita ka bani, fita. Ko in haɗa maka ko in kira ɗan iska a nan su yi min, in sa su yi maka kaca-kaca a nan. Fita ka bar min gidana.
Baby ni ne?
Na ci bebi na ce na kora da ruwa. Fita ka bar min gidana. In kuma kana son in ma rashin mutunci a gidan nan, ci gaba da tsayawa. Tsaya,
A'a, mu a bar ni.
fita ka bar min gidana. Ko in fasa maka kai da wannan abun. Aka zo kana wani bebi saboda ka rena min hankali, ni za ka mayar yar iska? Sai ka je ka auri waccan ka je baka ji daɗi ba ka ji duku-duku sannan za ka zo ka ce min wani aure? Baka san da auren ba ka aure ta? Saboda can ba a dace ba.
Za a zo nan. To kwalelan kare da hantan kura. Baby, shine zaka tafi ka bar ni har tsawon shekara guda saboda Allah da Annabi. Gaba ɗaya baka ma tunani na.
Wato ni daɗi na da ku, wani lokacin yawancin mata ba kwa gane al'amuran da suke faruwa a rayuwa. Ai ba yadda za a yi na tafi har na baki shekara guda ba tare da wani kakkarfan dalili.
To me dalilin?
Wani sirri ne wanda yake ba lalle ne ki samu jinsa a yanzu.
To yanzu akwai wani sirri da zaka ɓoye min? Ni ai ni ina tunanin abin da ya shafe ka ya shafe ni. Ni ina ganin ba zan iya ɓoye maka komai ba.
So, ba wani abu ba ne ba dai, su in wasu kuɗaɗe na ne na turo su nan Najeriya, su kuma sai aka kama su. To ni kuma abin da ya sa ban dawo da wuri ba, saboda ina tunanin kada na zo na faɗa kes ɗin an kama kuɗi kuma a kama ni ma. Kin ga al'amarin ya lalace. To shine dai kawai na ɗan jinkirta har na ga abubuwan sun daidaita.
To yanzu ya kenan? Har yanzu kuɗin ba a yi settling ba kenan?
No, ba kuɗi ai tuni sun yi landing a account.
Dan Allah, yanzu sun shiga suna account ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Woo! Hey! Sweetheart, kuɗi sun shiga account.
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah. Yanzu baby, to wani gari za a kai ni?
Ah, kenan da kika ce mun ba kya buƙatar zuwa ko ina na baki ki zaman ki.
A'a, to ai lokacin raina ne ya ɓaci gaskiya, yanzu kuma na natsu. Gaskiya yanzu sai an gaya ni yanzu wannan karan ma gari biyu za a kai ni, magana ta gaskiya. Ƙasa biyu za ka kai ni.
Ina da ina kenan?
Yawwa, ina son ka kai ni Paris, ka kai ni Indonesia.
Na ɗauka za ki ce a kai ki Wagadugu ne ai.
A Wagadugu nan ai na jajje wannan ai baya kirguwa har su Burkina Faso fa.
To.
Ka manta?
A ba matsala ba ne ba, kawai yaushe kika sa time?
A'a, ni wallahi yanzu ma a shirye nake. Sai dai kawai nan da kwana 2 in ɗan kikkin za in wuce kawai. Daga gobe zuwa jibi.
Ba matsala shi.
Yawwa. Sai kuma na
Menene?
Maganar da muka yi mana.
Ba matsala ai. Wannan duk ba wani abu ba ne ba. Shikenan. A dama ai ke da ke ce dai. In ki butsare ki butsare duk wannan abu.
A'a, to ai yanzu ba matsala. Yanzu sweetheart, to me zaka ci?
Komai.
A'a, faɗi. Faɗi yanzu in tashi in je in girka maka.
Kin san abin da nake so. Kin san abin da
Me kake so, gaya min? Domin in je in haɗo maka lemuka, in ɗan haɗo maka su meye, har da cakuman zai yau zan haɗa maka.
Goruba nake so na ci in zaki samu ta.
A'a, wallahi cakuman zan haɗo maka yanzu ka sha.
Jummai, ki ƙara buɗe kunnen ki da kyau, ki kuma fuskance ni, kuma ki kalle ni. Da ka yau, wallahi yarinyar nan ba za ta kuma ƙara shigowa gidan nan ba. Ba ta da duk inda za ta je ta je. Ko ina za ta je. Ba za ta kuma shigo min cikin wannan gidan ba. In ce ga ta shigo gidan nan sai dai in ba raina shine kawai za ta shigo. Mu ko ta shigo ba raina ban yafe ba, ban yafe ba, ban yafe ba.
Haba mai gida, ai inda ya ɓaci hankali baya ɓata. Saboda Allah da Annabi hannunka zai riɓe ka yanke ka yanne. Yanzu rayuwar nan fa ta zama abin tsoro. Yara a cikin gida ma fa zuwa ake ɓata tarbiyyar su. Ballantana ƴan nan ta shiga duniya ba mu san inda ta shiga ba, dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu ba mu san halin da take ciki ba. Ka yi haƙuri, hannunka ba zai riɓe ka yanke ka bai zan ba ta da cikin gidan nan ba ina za ta je? Ai ba ta da inda ya wuce nan.
Ni na yanke hannun nawa. Gara in zauna dungulmi din da dai zama tun da ta ce ita duniya take buƙata ta shiga. Ta tafi, ta tafiya. Ba kuma kuka ba zaki, idan kukan jini ma zaki ya ringa kwaranya a ƙasa, wallahi ni dai na gaya miki ba ni ba ita, kar kuma ta yadda shigo min nan gidan. Kin ji na gaya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, ko me ya faru? Duk kai ka takura wannan al'amari, ai yanzu an daina yayin auren dole. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, an bata dawo gidan nan ba ina za ta dawo?
Ni dai na ce kar ta dawo gidan nan. Na kuma jaddadawa kar ta dawo min cikin nan gidan. Kuma ta je ta tafi inda za ta je din, ta tafiya.
La ilaha illallah Muhammadu
Ki ta yin kukanki. Kar ki ƙare har ila har ƙwallon ki ta ƙare kaf ta cikin idonki ta ƙare, ba za ta kuma shigo min gidan nan ba.
Mai gida, kai ka haife ta fa, ka tuna mu muka haife ta. Ni na ɗauki cikinta, dole in yi kuka. Yanzu a ce yarinyar nan ta kai matsayin munzalin mutum, a ce mun sallama ta ta tafi, ba mai mata adalci ba. Gwara ta dawo ta zo mu yafe mata, a yi haƙuri don Allah don Annabi, Allah ya mata zaɓin da abin da ya fi zama alkhairi. Ai auren dole ba dole ba ne ba, mai gida. Irin wannan aka matsa sai kaga an yi ba ran wani. A bata ta samu wanda take so don Allah a bata, ni dai ta dawo gabana.